Mutuwa ko kare arziki ko wata matsala ta afka musu dai. Wasu kuma amarya ce bayan ɗaura auren ta mutu, da wasu abubuwa dai ga su nan barkatai. Bare kai da Allah ya baka da ranka da lafiyarka, kuma ya baka da ikon da zaka iya neman wata kusa da junanku a yi wannan lamari. Ni abin da nake so in gaya maka a nan shi ne ka ɗauka cewa aurenka ne da wannan yarinyan Allah bai yi ba, kuma lokacin auren ne bai zo ba. Domin masu iya magana sukan ce matar mutum kabarinsa, kuma ka sani wani ba haihuwar ɗan wani. Don haka ka tattara lamarinka ka miƙa ga Allah subhanahu wata'ala, kai tawakkali. Ni fatan Allah ya sa haka shi ne mafi alkhairi a gare mu gabaki ɗaya. Kai haƙuri, ni zan tafi, sai an jima.
Mun gama magana da iyaye. Ranar Lahadi in Allah ya da za su turo a zo a yi magana a ƙare, kowa ya huta.
Wani irin kowa ya huta? Suka ce an gaji da mutum a gidansu.
Ni in son samu ne ni a gabana ko iyayen ki su kula ki. Aiki shi gare ni kin gani.
A duk wanda ya wasa da uwa da uba a duniya ba zai gaba da duniya lafiya. Dukkan mutumin da yake son ya gaba da duniya lafiya babu kwanciyar hankali a cikin rayuwarsa. Ka dinga iyayensa sau lafiya. Tun farko da na magana mahaifiyarta akan na rabu da magana ta wanda haka ba ta faru da ni.
Jamilu. Jamilu, abin da nake so na gaya maka, ka fita daga harkar yarinyar nan Murjanatu. Yarinyar nan ba yarinya arziki ba ce ba. Na riga na yi musu farin sani. Dan mahaifiyarta aminiyata ce. Ba ta da tarbiyya ko bai yaba da tarbiyyarsu ba.
Wallahi Hajiya, ita Murjanatu bata ɗauko halin mahaifiyarta ba. Tana da kirki yarinya sosai. Baki ga yadda take jin magana ta ba.
Ka daga Allah da ta Jamilu. Ka manta da cewa ka tura wa gidan Hajiya Halima neman auren Wasila, kuma ka san yadda muke da Hajiya Halima. Kuma yarinyar nan ta amince ta ce ba wanda take so in ba kai ba. Duk samarin da suke zuwa wurin yarinyar nan duk ta kore su. Sai kai kawai an je an kai kuɗi, an yi magana sa rana, kuma sannan yanzu rana tsaka ka fito da wani zancen banza, zancen hoto.
Ai Hajiya, Wasila ce na ga cewar kamar zama mai ita ba zai iya ɗorewa ba. Hajiya, kin san ana son in za ka yi aure to abadan da'iman kuna tare da matarka, babu wani matsala, babu wani abu.
Kai da Allah, da Allah dakata.
Allah Hajiya, in muna hira ita sai kiga tana ta tsaki sai ka ce tsaka.
Na ce ka dakata min ko ba haka na ce maka ba? Ba na son ji ka kare mun irin wannan zancen na rainin hankali da ni. Saboda haka magana aurenka da Murjanatu ni babu hannuna a cikinsa. Ni ba ƙaramin mutum ba ce. Ni ba za ka mai da ni ƙaramin mutum ba. Wannan ai zancen banza ya zancen wofi ne.
Wai Hajiya, wallahi ita
Ba na ce ka rufe min baki ba.
Hajiya, wallahi Hajiya, ina ga miki yarinyar nan.
Da Allah ka tafi gaban guri.
Ai halinta nake ga miki Hajiya, wallahi irin ta fa 30 a Islamiyya.
Na ce maka ba na son zancen banza Jamilu, ni za ka rena hankali, ni za ka gaya min tarbiyyar gidan su Murjanatu, ni za ka gaya mawa?
Wallahi Hajiya, ina ga miki ni ina ta murna Hajiya kin samu sarka hafiza alqur'ani. Wallahi in ta fara Hajiya, Allah na Allah to ai Hajiya, wallahi in ta kama sallah wani lokacin sai ta kai 12 dare.
Ye? Dan yaron nan. Ina faɗa kana faɗa saboda raina ƙarfi. Ni za ka gaya tarbiyyar yarinyar wacce ya ce tun da aka haife ta tun da ta taso na san halin su, na san komai na su. Yanzu saboda ban tsara ka kalli tsabagen ido na ka ce ne wai ba wai halin uwarta ba.
Maganar Hajiya haka take, Jamilu.
Kai ma kana goyon bayan Murjanatu ba ta da tarbiyya kenan?
Ba ina goyon bayan ta ba ne, na san wata rana za su iya jin kunya iyayenta. Kuma sannan ga Hajiya ta ja tunga, ban san ya za ka ta ba.
Zuciyata ta riga ta kafe akan Murjanatu. Da wani ke kamar ni idan ban aure cewa ba zan iya auren kowace ƴa mace a duniya ba.
To, idan haka ne, ya za ka yi da Hajiya?
Na ki ba ne ba, amma yaron nan shi da kansa ya zo ya kawo maganar yarinyar nan. Kuma iyayen yarinyar nan sun amince sun ba shi yarinyar nan. Kuma yanzu daga baya ya dawo ya ce ba haka ba. Kuma ni sannan yarinyar nan da ya kawo maganar ta, ni ban yarda da tarbiyyarta.
To Hajiya, ni dai abin da nake so ki gane shine kin san dai yaran zamani kuma ba a sakan musu ko ba a biye musu. Saboda haka babban abin da nake so a nan shine duk sanda aka ciza to a busa. Saboda haka ina ganin ya kamata dai a sake duba a cikin maganar nan domin gudun kar a samu matsala a gaba.
Ai dubawa ɗaya ne yaron nan ya yarda da auren Wasila. Amma idan ba haka ba, ni babu ruwana da magana aurensa.
Haka ne. To Hajiya, ina da so ki ƙara la'akari da wasu abubuwa. Ina so ki san cewa zamanin da da na yanzu ba ɗaya ba ne, komai ya canja. Ki sani lokacin da baka san
Audu, ni wannan Ba shine abin damuwa ta.
Jamil, ya ana magana tarbiyya kana cewa ba shafe ka ba? Kafa ka manta, tarbiyya ce ginshiƙin rayuwar ɗan adam. In har ba tarbiyya, to ba magana hankali bare samun nutsuwa.
Baba Audu, ni ina ganin idan har mace na son ka, to za ta yi abin da kake so, za kuma ta ƙi yin abin da kake ki. Tunda har ta yi da tana so na, ina son ta, kuma mun yi da juna. Ni ina ganin amince mu auren nan. Ai in kana ka auri mace, ai tarbiyyar ta koma hannunka. Ina ganin ba wai wani abu ba ne.
Haƙiƙa in Hajiya bata amince an yi wannan aure tsakaninku ba, akwai babban matsala. Amma insha Allahu zan koma wajenta mu zauna mu sake tattauna akan maganar. Kai ko wani ke so da kai, ka tattara komai ka miƙa Allah lamarin. Sannan ina so kuma kai addu'a akan Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
Insha Allah alheri.
Okay. Ya ƙwarya. Okay.
Ai gaskiya ne, ai ko Allah isasshe ne. Gaskiya ne a ganin ma kai ko.
To Allah ya samu dace. Amma da kun daga tattawa da duk abu ne. Wani shi ne maganin duniya.
Dukkan taimakon da aka yi mutunci. Kuma ta katse ki. Wannan magana ta gaskiya ne. Duk mutumin da bai taimaka wa bai taimaka ba a don ko a lahira kowa nafsi nafsi. Amma fa ku sani, shi Ubangiji baya son mutum azzalumi. Domin ko Allah ya hana zalunci akan komai, kuma yana gargaɗi akan duk mutumin da yake zalunci ba zai taɓa gama da lafiya. Wannan ba abin da za a kira ba sai dai azzalumi. Ina roƙon Allah ya halicci sammai ya halicci ƙasa. Ina roƙon Allah da ya halicci gabas da yamma, kudu da arewa. Allah ya saka mu abin da ya yi mutum.
Mamma.
Shikenan, mu kenan mun zauna jigim sai ka ci wasu masu sauraron karatu. Bara mu yi ɗan hira ba kafin a shigo da angon?
Wace muke ana magana dan da aka kawo amarya? Ranar fargaba ce fa kamata ya yi ma in Fargaba.
Fargaba manya.
Wa ga miki yanzu ana fargaba? Me baki gani a littafi ba?
Samira ce baki da kunya?
Kunya ko gaskiya?
Wannan ma kafin a mata auren kenan ita.
Kun ga an kawo shi.
Amma kuwa na ji daɗi. Kun ga da a ce da wani na faɗa.
Ba dai. Sai ka ce da nake ake neman kai da ni, daga na ce maka na da kuma sai ka ce a zuwa ɗaura aure. Ai kamata yi ka bari mu zauna ka fahimce ni in fahimce ka sannan mu
Ikon Allah. Anya Samira, ba aikin gidan rediyo za mu sama miki ba. Ajiyar da kike ta zuba zance.
Wallahi haka take, babu har ba babu ma babu fuska. Ni har mamaki take bani da baki cewa baya ci. Shi yasa fa ƙawayen mu suka mata laƙabi Habiba a tambaye.
To yanzu Salamatu, na ga kamar kina son ko zan bari kawai zo gidan ƙarshe magana.
A'a, babu komai a sai ba sai mu haɗu a social network ba.
Abokina, na ji kayan shiru ne ba abin ne ko mutum ne ba.
Tashi mutum.
Ka san ni da ita aiki in ba ki aikin gidan rediyo aka sama mata ba, ina ganin kamar
Surutu ne ta da ita fa wannan ma fa kaɗan kuka ga na rantsa da Allah ba kaɗan ba. Amma ba surutu, na rantsa da Allah.
Yanzu da tsaya.
Ta lokaci ba ya kamata mu yi abin da ya dace. Mu je mu yi alwala.
Alhamdulillah. An yi bikin nan lafiya an gama lafiya.
Hajiya, biki ya albarka.
Sosai ma. Salamu
Salamu alaikum. Gogo, ashe kuna nan. Ani na ta kun fi motar siya'u. Aish, Allah ɗakin amarya an ce yayi kyau.
Alhamdulillah.
Allah ya sa
Ya gida ɗaya shi ne zuwa warewa ba. Ya fita.
Ko? Allah ya taimaka.
Ya sai addu'a Allah ta ne ba.
Amin. Amin. Wai Allah ya sa ƙazantar ɗaki.
Mutum ya cika ya ba da gida.
Za lafiya?
Menene?
Me yasa no wannan ɗin?
Me yasa ma an kwa?
Lafiya? Ba haka bi kika yi.
Kuma magana mana kin sa hankali ya kaɗawa
Murja.
Ko kuma shi angon yana da wata larurar ba ta aljanu, in ba haka ba?
Namijin da ne ya aure.
Sai dai da kula da duk wannan zance, ina mamman yake?
A rubuce ba ki ko a takarda?
Ina mamman din? Shi yayan Ina zuwa hajiya, bari in kirawo shi.
Yana sama.
Ya hujjaj ya bismillah, bismillah, bismillah.
Ya kawo ki? Ina yayi?
Ina nan mana.
Ya kawo mu gida.
Shi isa ai nake a kirawo min kai din.
Ke me da ke gida?
To.
Ba yanzu aka kai ki gidan miji ba?
Yanzu ko aka kai ta, kaga ko gida na fa ban je ba ni.
Ki buɗe baki ki mai bayani.
Wai kake ba.
Saki.
Ka tafi ka je ka nemo min
Tafi Alhaji ka nemo Hanifa.
Ka je ka kirawo min
Ka ji makamar zancen.
To, ai ya kamata in ji menene ya faru.
To ai bata ce komai ba. A gurin shi ya kamata ka ji tunda ita tahowa ta tana kuka.
Kaga. Yaya, mu nan ba wanda ya san wani abu.
Ka je kawai ka kirawo mana shi. Yau na ji ikon Allah, wani irin abu ne wannan sai ka sai almara.
Mafarki ne da kan a baya da taɓa ganin ba.
Ina zuwa. Akwai
Ko wata sai ka ce almara? Ko awa ɗaya ba a yi da kai yarinya gidan miji ba a ce aure ya fito?
Sanin aljanu suna iya.
Kika ce ya sake ki ko?
Da Allah ku daina wannan zance.
Mama, to ko a tarihi kin taɓa jin haka?
Shi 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 ne sake ta?
Eh, a tarihi kin taɓa jin haka? Me zai iya sake ta haka? Eh.
Hajiya.
Ko da matan yana ɗan shaye-shaye ne a cikin gidan nan ba ku sani ba.
Shi dai shi ne sake ki ko?
Ya?
Da abin sha da ya
Ai farin ruwan kala-kala ne.
Kuma ko da ɗan kurɓa-kurɓa ne. Ne yaushe gamu?
To ko dai da kurɓe kurɓe ai ba ka kurɓe ko mata ba a kai maka amarya dai ko awa ɗaya ba a yi
Ko da bi na kai ta, ko da wani kunsha majnun na kai ki ayye mun kara.
Yanke wannan maganar, to ko ba zaura ce ai iya cin mutuncin da za a yi mata kenan. Barantana yarinya a leda.
Saboda Allah. Wannan abu da akwai abin mamaki.
Mun kamo can, mun warware, mun kamo can, mun warware. Ki furta wani abu.
Wannan ai ba za ka yi ba. Dan Allah dan Allah ka ku daga murya mutane.
Shi wani lokacin.
Wuce, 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 ka zauna.
Ina Halifa?
Mama, ya aka yi?
Hajiya, na sake ki saki uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kwashe kayan ki bar gidan nan ne.
Me na yi?
Ita saki, ni saki, da wanne zan ji?
Mama.
Kawo, yau wace rana?
Mama.
Talata.
Talata.
Ka san ko abin da kake furta da bakin
Ba Laraba ba ce?
Na ce ka san abin da kake furta da bakin ka? Ka saki uwa, ka saki a sako ya? Lafiya ka kuwa?
A ciki da za a bani saki.
Goggo.
Ban ji ba, ban gani ba.
Ai fita yayi, duk yanda aka yi akwai wani abu.
Goggo.
Eh.
Amma wannan ita ce umma duk abin da ya faru da su yarinya.
Da aka yi yaya?
Sallallahu alaihi
Da aka yi yaya?
Yanzu ni za ka ɗaura wa sharri? Ni Alhaji, ka ci tsoron Allah.
Tana yi mashi. Yunus ya faɗi gaskiya. Menene ya faru? Faɗa mana gaskiya. Idan kuma kika ɓoye, sai na sa wuƙa na cire wannan kunnuwan naki. Faɗi gaskiya!
Tare da ni aka je wurin boka.
Ai rabanta da wanka tun na jego da na saɓe a bata. Yanzu wannan gansansan yaushe za a ce za a kwaɓe a yi mata wanka ko ni ma bare kai? Ka san halin yara ne yanzu. Ka ga har ta fara cewa a'a a'a. Abin da za ki kula buƙatar maji haji sallah shi nake nuna miki ko?
Kuma muna sa in dai an yi aikin hajji kafi.
A ina za a yi wanka?
Ina ɗaki na musamman wanda ake yi wa sauran mutane.
To ga ta nan zuwa, ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan. Zo ki ci. A'a, me haka? Kokawa za mu yi? Abin da ba kokawa ba ne? Me ya ci? Zo, zo ki ci. Ana ci.
Hajiya, an gama ko?
To, ga ta nan, ga ta nan aran ba. Ga ta nan aran.
Idan ka ji ba gane ba.
Ta ina zai gane? Ke ba mace bace? Ta ina zai gane? Au. To Halifan ya san ki ne kenan. A, aiki mun zancen banza. Shi ki ce kan ki lalata aiki. Ba na ba ya kun. Me haka? Ki shiga waya. Ke ma. Me haka? Na ji kina to shi kenan, ki ɗaga murya. Ki ɗaga murya.
Ai an yi na ɗaya, yanzu saura guda biyu. Kuma ai ban manta ba, ya ce in kawo mishi gajeren wandon mijina da singlet wanda ya saka na daren farko.
Kar fa a samu matsala.
Ba mama, ina fatin da shi.
Ki kiyaye, ki dage, kar ki yadda. To.
Ah, to shike.
Hajiya, kin cuce ni. Kin cuce ni. Kin kware ni.
A matsayina na mijin da ya aure.
La ilaha illallah Muhammad.
Iye?
Sallallahu.
Ni zaki wa butulci? Kin fifita ubanki akan uwarki? Banza wa ummihi wa abi. Tuna mana. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Kun je za ki miki ƙarya ba, kin je.
Ni na kai ta?
Kai dan dai mana shiru. Dama haka kike. Ki duba ki gani, dama tun da na ga kina ta zakin zaka biyar akan zancen auren nan, na san sai kin mai da yan nan karamar bazawara.
Wallahi.
Ai auren nan ba a je ko ina ba. Munafuka ce ke a ce dama. An kuma kika dawo min jika ta ta dawo karamar.
Kanki ga baki na. Shirin shi ɗin ne wallahi a nan
Wani shedan! Wani shedan! Ga kidan babban shedaniya a zaune.
Kin ga shedan ɗin fa kusa da ke.
A ina yake?
Wallahi ga shedan.
Ba wani shedan ne, ba shedan ba ne, duk ke ce ummul aba'isin wannan abin.
Ba shedan ba ne.
Da ya faru.
Ya yake da suna ma? Yaya za ki shigo cikin al'umma ki zama alamar tashin alƙiyama?
Ni fa wallahi zuciyata ta soye karkaf. Wallahi dole in faɗi gaskiya.
Ai ni da sakin da ya fi uku ma sai ka ƙara mata.
A'a, a shari'a ɗaya za a ɗauka. Kamar da ni don Allah.
Ba za a mai da ke ba.
Ina na san wannan, na san wannan sabgar ni me ma zai san
Ku ce shi yasa kuka dinga zumuɗi kuna ta irin wannan abubuwa.
Shi kuma ya kamata ki tsine mai, shi ma ya bi duniya. Ta karɓi saki, na karɓi saki, shi kuma ya tashi ya ci a banza.
La ilaha illallah
Muhammadu dan Annabi ka taimaka min. Gogo, gogo, yawwa, dan Allah dan Annabi ki tsine mai, ki daga mai nono ya bi.
Kawai da'ira ba.
Tashi ki bar gidan.
Ai saki ɗaya ne wallahi, shari'a ba ta hana.
Ba za ki zauna a gidan nan ba idan da sakin da ya fi uku ma ai. Ai miki kin saka mu cikin matsala.
Ba ya.
Yarinya tsohuwa, yarinya yarinya ne ta mata aure ta da karamar bazawara. Sai Allah ya isa tsakanin mu da ke. Mamma, Allah ya maka albarka. Dan Allah ka yafe mana, kaji. Ka yafe dan Allah dan Annabi abin da ya faru. Duk ke kika sa ba cikin wannan matsala.
Bari in shiga in gyara igiya a
Ba za ki shiga ki gyara igiya auren ki ba.
Hello? Eh? An fasa? Wai Allah na, da gaske ko wasa? Oke, to gane nan zuwa, ina zuwa yanzu nan.
Na yaba tarbiyyar ki na baki kyauta mai yawa. Sannan a hankali mahakuri ciki nasara lokaci lokaci.
Yabi tarbiyyar ka da baka kyauta mai yawa. A sannu a hankali makuri ciki yin nasara lokaci lokaci.
Za ka fahimci al'amari in ka zo duniya. Ga masoya su so ka a gefe har da 'yan hamayya. Sai ka zamo mutum na mutane kai wa juriya. Mun riƙe gaskiya rana da safiya. Su barbaɗo kafiya har muka da
Yabi tarbiyyar ka da baka kyauta mai yawa.
Sannan a hankali mahakuri ciki nasara lokaci lokaci.
Da abin da ke zuciyar gaban da zurfin ciki.
Lokaci.
Mai san ka ai haka yake ni da kai ba sake.
Lokaci.
Na shiga inuwar ka muna a tare jinin jiki.
Lokaci.
Bi dake dake.
Lokaci.
Ba ɗaukar haki.
Lokaci.
Da dai ruwa da
Action.
Yawa.
Usha ya zo, waye ya zo da irin wannan.
Pick up. Action. And action.
Yawwa, ehe, yawwa, ehe.
Pick up.
Idan ana magana ci gaban rayuwar mu, ki daina kawo zancen mutuwa. Saboda sanin kanki ne mutuwa raba ƙauna take yi. Yake ne ko take yi? Take. Take.
Action.
An shiga in gyara igiya a
Ba za ki shiga ki gyara igiya auren ki ba.
Action.
To magana shari.
Gaskiya a cana ne kai.
Allah ya
Tara. On action fa kawai ya gifta.
Action.
Caccafka ai nake shi. Nan reaction dina ne. Nan reaction ne director.
Da ya